Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kawu Bala.
Ya ga.
Ni an daɗe ba abin wulaƙanci irin yau ɗin nan ba.
Ba sai ka tsaya nan ba wurin kana wajen kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa, tunda kai baka san abin da zaka yi dan ka ceto soyayyar taka ba.
Ta'al, ta'al.
Da gaske? Ya salam.
Eh.
Na musamman kilishi, ga garɗi, ga laushi, ga tsafta. Na musamman kilishi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote
Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya.
Ke tashi. Kina ji, magana za mu yi da ke ta gaskiya. Ni fa ko da wasa ni ba na jinki a raina irin wai ni zan aure ki ina son ki. Ni kawai a matsayin yar uwata kike.
Kamar ya ban gane ba.
Ki gaya wa iyayena cewa ke ce ba kya sona. Idan kika bari aka yi auren haka sai kin sha wahala. Ni ba ne miki kallon wai wacce zan aura. Kuma kar iyayena su gano cewa ni ne ba na son ki. Ki nuna musu ke ce ba kya sona. Idan biki yadda ba.
Wai.
Wai wani irin bacci kake yi ne haka?
Mama. Ina rigata? Ina zuwa. Riga zan sa.
Ka yi ta buga ƙofa, ta buga ƙofa tun kafin a fara kira. Haba. Wai lafiyar ka kalau, wani irin bacci kake yi haka? Tun kafin a fara kiraye kiraye nake ta kira, nake ta kwankwasawa, har na tafi na yi sallah, har aka yi sallah a gari ina ta bugun ƙofa kana bacci, lafiya ko?
Wallahi umma, lafiya kalau kawai.
Ka manta da sallah asuba, baka taba yin irin wannan abun ba fa. Gaba ɗaya fa na ga fa ka canza aikinka a wannan gidan, gaba ɗaya ya canza ka fa, ba haka kake ba fa.
Ayi haƙuri umma, za a gyara.
To ka tafi kai sauri, an riga an yi sallah, ka je ka yi sallah.
To.
To an yi sallah kana.
Hello? Ok, na ce ka ƙaraso ne, Imran? To shikenan, ga nan zuwa. Sai na gano wannan fuskar.
Na shaida wannan abubuwan ta kuma yi nutsuwa yake imana san
Zara, ina son ki yadda da ni, ni mahaifiyarki. Bai kamata a ce kina ɓoye min wani abu ba.
Ba zan taɓa bari wannan auren ya wakana ta daidai ba. Sai na ƙuntata wa Hairana, na wulaƙanta ta. Sai na sa ta ji a ranta dama ba ta zo duniya ba. Sai ta tsani kanta. Sai na sa Al'amin ya mata wulaƙanci.
Anti Zara, ni kaina ina tare da ki, don nima a cike nake da ita, saboda ita mahaifinmu ya mai da mu ba komai ba a cikin gidan nan. Ya nuna mata soyayya fiye da mu, ya nuna ya fi santa. Ai wallahi masifa da bala'i yanzu ta fara shiga.
Kar ku sake ku raga mata, ba daga kafa tsakaninku da ita. Ku hana ta jin daɗi, ku hana ta shan iska, ku hana sukuni. Abinci ma idan ta ajiye sai ta kasa ci, gaban ta ya daram ya faɗi.
Momi, ai wallahi bacci ma sai ta kasa a cikin gidan.
Alhamdulillahi. Kin ga yadda ake abu ko?
Anti Zara, da me zan iya taimakawa?
Yanzu kin san abin da zaki mun? Gobe za a kawo kayan sawanta. Duk yanda za a yi in aka kawo kayan nan ya fara zuwa hannunki, ki samu wani waje ki yanka yanda ba za ta iya sa kayan ba.
Me? Wani waje? Aisha, idan kaya suka zo hannunki, ki daidaici nan ta baya.
Yau
ki fafe shi. Nan ki fafe shi.
Abin da za ki
Kaya zai saku?
Ba ta yanda zai saku.
Yauwa, abin da nake so ki yi kenan.
Wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Kamar na riga da na yanka kaya.
Jina nake kamar bana raye ni.
Boss.
Ciwon so ya kama zuciya mini lahani.
Waya tun da muka dawo daga operation ɗin jiya, gaba ɗaya na ga abin da ya kai mu baka bari mun yi ba. Kuma tun da muka dawo, tun da ka fito yanzu muka zo muka zauna a nan wajen, ka ki cewa kala, ka yi shiru kawai. Me yake faruwa ne?
Ni ma na yi tunani da za a je wajen 'yan tamaran nan za mu ɗan dandali daɗi. Na je ne zuba-zuban magunguna da zummar zan ji gwagwai, ashe gwagwan nan ba za ta juyu ba.
Sai ka ɗauki kaddara kawai.
Boss.
Gaskiya boss, tunda muka je wajen nan muka dawo mun gagara gane ma, mun rasa gane inda ka dosa boss. Ba wata fara a fuskan ka boss, mun gagara gane ma me yake faruwa boss.
Boss, wai me yake faruwa ne?
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa.
Da zan same ka a matsayin miji, da na fi kowace mace morewa. Ka yaye ma dukkanin damuwa.
Na fahimci irin girman ƙaunar da kike yi, sannan kuma na yi miki alƙawarin ba zan sake ɓata miki rai ba. Ki kalli cikin idanuwansa, ki gaya masa maganganu masu ma'ana. Na tabbatar miki da cewa dole ya saurare ki.
A gaskiya duk macen da ta same ka, ta fi kowace mace jin daɗi a duniya.
Ana soyayya. Hasali ma bani da budurwa. Kawai dai da akwai wata wacce nake so. So amma kuma na tabbatar ba zan same ta ba.
Amma me yasa?
Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba.
Ga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaki su ne min amo. Yayi min roƙon da ba zai yi na fita ba. Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanyawan jini. To yau kuma gashi naki ne kama.
A gaskiya duk macen da ta same ka, ta fi kowace mace jin daɗi a duniya.
Ba na soyayya. Hasali ma bani da budurwa. Kawai dai da akwai wata wacce nake so. So amma kuma na tabbatar ba zan same ta ba.
Amma me yasa?
Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba.
So ne na kamuwa. Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da kishin kuma.
Ai sa na gaya ma boss, da ka ƙyale ni na cinye shi. Na murɗe mai wuya. Eh mana.
Ana jina?
Eh.
Je ka ɗauko masa kuɗinsa.
Ban gane ba, tsaya mana. Wace irin magana kake yi?
Dan kai daɗe, aikin nan ba za mu iya yin shi ba, zai yiwu ba gaskiya.
Ban gane ba za ka yi ba.
Allah bai da Hausa nake magana.
Yaya sai da aka gama ziga min kai? Kuma na bi past record ɗinka na tabbatar da cewar baka taɓa disappointing wani ba, ba a taɓa aiki baka aiki baka kai ƙarshen sa ba, baka taɓa yin kwange ko coge a aiki ba. Kai ne mutum na farko wanda idan aka bawa aiki yake gama shi lami lafiya cikin lumana, ka faranta wa wanda ya baka aiki. Ya za ka gaya min wannan magana yanzu?
Ranka da duk abin da ka faɗa a kaina gaskiya ne. To amma wannan karan ne gaskiya an samu saɓani, aikin ba zai yi. Dalilin na kansilin na aikin bai zama dole sai ka ji ba. Ka gane? Kawai idan lokacin da ya kamata ka sani za ka sani. Sannan magana ta ƙarshe. Ita wannan yarinyar duk abin da ya same ta na san daga kai ne. Ina fatan ka fahimci me nake nufi.
Cokali. A saka daɗi ko?
Ko masa kuɗinsa.
An gama.
Ai boss, jira nake kawai ya zage kan ɗaga shi buga shi da ƙasa akan tayil ɗin nan.
To amma wayan tambaye ka ma, shi da can me yasa bai yi aikin da kansa ba?
Gaskiya tanga ne iya tanga ma kuwa.
Kawai mutane sai kuma da mu kamar irin kawai mu ga mu nan mu yan iska, mu ba mu san muhimmancin mutuncin kanmu ba.
Ai na gan shi an sale da ya zage ka da ya sha mamaki.
Na ce masa wai ba zan yi mai na magana wai saboda me?
Ya busa ma lumfashi.
Kuma duk abin da ya sami yarinyar nan, wallahi wallahi kowaye sai na bi diddigin sa wallahi.
Rana. Lafiya lau. Hairana. Hairana. Hairana, me yake damun ki ne?
Ba komai.
Hairana.
Na'am.
Idan baki gaya min damuwar ki ba, wa za ki je ki gaya, Hairana? Me yake damun ki, ki faɗa min.
Umma, Allah ba komai.
To, Allah ya sa ba komai ɗin, Hairana. Amma kin san ba na so in riƙa ganin ki cikin irin wannan yanayin, ba na so in ga kina damuwa.
Haka ne. Kuma bari in tashi in je wurin aiki.
Wurin aikin za ki tafi?
Eh, zan je office.
To, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya tsare.
To Umma.
Sai kin dawo ko?
To.
Allah kiyaye.
Amin ya Allah.
Gaskiya yarinyar nan akwai abin da yake damunta. Amma bari Al'amin ɗin ya shigo ko kuma shi Alhajin. Gaskiya ya kamata in tambaye su, wani ya gaya min me yake faruwa ne.
Ka ga yarinyar da muka je gidanta?
Eh, boss.
Ka dai gane ta?
Na gane ta.
To Allah ka riga tracking ɗinta duk inda take, kar ka kuskura ka bari wani abu da ya wani ko wani mahaluki ya taɓa ta.
An gama, boss.
Ka fahimci me nake nufi?
Na fahimta.
Amma ba tare da ta sani ba.
Ba matsala, boss.
Ka gane? Kai tracking ɗinta, in kai tracking ɗinta ka riga bibiyar ta daga nesa nesa, kar ka bari ta sani. Ko da wasa kar ka bari wani ƙwallon shege ko ɗan iska ya taɓa ta.
An gama, boss.
Shine dama da na ce zan kira ka, sannan bana so kowa ya sani, daga ni sai kai. Ka fahimce ni?
Ba matsala, boss.
Yawwa, da kyau.
Shikenan.
Sai mun yi magana.
Thank you, boss.
Wallahi ga mu dai wallahi.
Kana nan kana tuna da ne?
Kai, ai waƙoƙin da in gaya ma ba magana. Sai kyare he, ni ina son ki kyahuwa kyalkyal yahe, za mu gudun da ba tsira a cikinsa. Me ki kaya ko gaya, ko ki kashe ni ko in kashe ki a hanya. My kilihi menene kai ya kana bi wani zai da gaya maka.
Bara in buɗe ƙofar nan.
Ka gani ko? Ka gani. Kaga saboda tsabar wulakanci, saboda ka rena ni ka zo iri ka buɗe wannan ƙofar fulawa, akuya ta in akuya ta ci fulawa nan ba wanda za a yi wa magana sai ni. Ƙofa a buɗe ka ce wai abu. Ai bai kamata kai ma haka ba.
To kai
Ai a yi ma. Ai. A'a. Wanda kake abun nan ne? Kai, Allah ya sauke.
Allah.
Ina?
Da kake magana.
Ai wannan kai tana bala'in son ka.
To ni ca ne ma ina son ta.
A to kuma ko da ba ka son ta, ai kana son ta.
Nan fa ta to fa.
Eh, gurin ka ta zo.
Kai, ba zama zan ba fa. Bara mu shiga ciki, ina dawowa.
Tafiya yi.
To ina ruwa na?
Ai tsaya an gaya maka, ko baya so na. Wata rana na nan yanda yake tafiya, wata rana kira na zai rinka so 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 mana. Mutumi na. Yaya? Yau hira nake so mai daɗi biyu da kai.
Haba.
Allah.
Allah?
Yau yan mutuncin ne a kaina.
Eh, ni ma kin ga wani abu nake yau ne.
Me kayar? Duba.
Dan Allah kin ga, zo ki taya ni saboda ina shiga ɗaki wani lokacin ba gani nake sosai ba. Kin ji? Zo ki taya ni duba da Allah.
In taya ka? To. Yake wayo yake so ya min irin na nan, alkuran baka isa ba. Kaga tafiya ta ma.
Oh, ba kowa a yi. Kai, ki ci uwaki. Ai guduwa ta ina ta yi ne? Ta faɗa a ciki.
Kamata ya in je in sami Imran mu haɗa kai da shi a wannan lokacin. Sai dai daga ganin Imran mutum ne mai mugun taurin kai, zai yi taurin kai. Ina tsoron kada na je na gaya mai sirri na kuma ya zo ya bani matsala. Ƙarshe ya zo ya ce zai tona min asiri saboda ban san adadin girman shakuwan da suka yi da Hairana ba. Aiko idan haka ta faru. Kai! In shigo ciki ne ko za ka fito mai magana?
Magana kuma za?
Eh.
A bara na fito.
To.
Ya zam duhu komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce
Allah ya sa dai lafiya.
Dama Imran, abin da ya sa na ce ina son magana da kai shine abin da ya faru tsakaninmu kwanakin baya da na maka na ga ban kyauta ba.
damuwa.
Shi yasa na ce bari na zo na baka haƙuri.
Ba damuwa, amma me yasa sai yanzu kika ga ya kamata a ce ki bani haƙuri?
Ka san zuciya ba inda ba ta kai mutum, sai daga baya na fahimce ka na gane cewa kana da kirki sosai. Saboda kullum a cikin gida Hairana sai in dinga jin tana yaban ka sosai. Sai in dinga jin ina ma ni ce muke tare da kai. Amma ina fatan a ce ni ce. Amma dai za mu zama abokanai ko? Ina nufin ko da na wata rana ne.
To, ga Hajiya nan ta fito. Sai a tafi ko? Hajiya, bara mu buɗe miki. Inda ki wuta bai ba.
Wa zai bani maganin sake cikin sani, tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanya hawan jini, to yau kuma gashi na. Su wani al'amari ne da ke da wuyar gane.
Abubakar, wai na kasa gane kanka gaba ɗaya a gidan nan. Tun da aka ce an muku sa ranan nan, gaba ɗaya zaman gidan nan ya gagare ka. Sai dai fit yanzu a ganka da an jima sai a gaba ka nan. Haba Abubakar, shi fa aure da kake ganin shi, duk lokacin da aka ce wane za a yi mishi aure, to ana tunanin fa ya gama hankali ne ya samu nutsuwa.
A wallahi Hajiya, aikace aikace ne mun yawa, shi yasa bana zama.
Abubakar, wani irin abubuwa ne za su yi yawa a ce cikin gidanku ba za ka iya zama a ganka ba? To ina kake zuwa?
A yi haƙuri Hajiya, insha Allah haka ba ta ƙara faruwa ba.
To Allah ya sa.
So ne ya kama ni a zuciya ya ɗaure ni ga wadda san
Aisha, kin san fa ita rayuwa, duk da aka ce ya mace za a ɗauke ta a kai ta gidan miji, to fa sai ta nutsu ta samu hankalinta ita ma. Ki bar ganin ba gidan wani baƙo za a kai ki wanda baki sani ba. Gidan ɗan uwanki ne. Kina ganin shi kuna rayuwa a nan. To idan fa kuka je gidanku, ba fa irin rayuwar da kuke a nan ba fa irin ta za a yi ba. Dole ki kama kanki, dole ki girmama shi. Mijinki ne. Idan kin bar nan kin tafi neman aljanna zaki. Kar ki ɗora idonki akan irin abubuwan da kika ga suna faruwa a cikin gidan nan. Dan na sani kin san abin da yake faruwa. Domin na san so da yawa ana zama a gaya muku wani abu wanda ba haka yake ba a kaina. Ni kuma a wurina sam duk yanda ake tunani ba haka ba ne, saboda ni kwata-kwata Ban taɓa ɗauka Hajiya Amina a matsayin kishiya ba, a matsayin 'yar uwa nake ɗaukar ta, wadda za ta taimake ni in taimake ta, a haka nake ɗaukar ta. Da ku da Al'amin da na haifa gaba ɗaya gani nake duk ɗaya ne ku. Duk ɗan da Alhaji ya haifa a gurina ɗana ne, ba na rabawa. Don Allah don Annabi Aisha, ki nutsu, ki yi hankali. Idan an miki aure ki girmama mijinki, ki tsaya ki nemi aljannaki.
To, insha Allah mami.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Wa alaikum salam. A'a, Magaji, lafiya lau. Magaji, me yake faruwa ne? To zauna tukunna, zauna sai mu yi magana. Yauwa, zauna a zaune.
Abin da yake faruwa a gidan nan mama gaskiya ya yi yawa. Eh, kamar ba 'yan gida ba. Muna 'yan gida amma a dinga yin wasu abubuwa na san rai. Yanzu a ce kowa an mai rabon matar da zai aura. Yanzu ga Abubakar nan an ba shi wannan yarinyar, sannan kuma shi wannan kanin nawa.
Usman kake magana?
Eh, shi Usman din ya girme ni ne mama. Kawai sai a dinga mai da mu baya.
To yanzu Magaji, yanzu tsakani da Allah, yanzu irin wannan abubuwan ma da ka zo kake yi, fi sabilillahi Magaji, tarbiyyar gidan nan ce? Tsakani da Allah ka duba ka ga duk da ka saka hula ka zo, amma dubi ƙeyar ka yanda ka san jelar kaza, sai ka ce bindin kaza. Ka duba ka gani saboda Allah da Annabi Magaji. Yanzu magana kake akan an tsani 'yan ɗakin ku. Ita wannan ba ɗakin ku ɗaya ba ce nake, Aisha ce ƙanwarka.
Haba haba, 'yan ɗakin mu ce, amma wannan munafukar sun surutun munafuka ce fa. Da abubuwan da yake faruwa a cikin gidan nan da kulle-kulle da ma ke ni kike harara?
A yi haƙuri Magaji.
Ke?
To ka yi haƙuri. Kuma kai kanka da kake magana Usman, ai nutsuwarka da kai da Usman ai ba ɗaya bace a cikin gidan nan. Yau idan ka nutsu ka ji abin da ake gaya maka Magaji, kai hankali ka zauna kai biyayya, wallahi tallahi kai ma za a yi maka auren. Me a ciki ne ni? Ni kana nutsuwa kai yanda ake so, ni da kaina ni zan tunkari Alhaji da magana aurenka. Yanzu fa in cewa aka yi maka fito da matar, kai a taƙaice ma baka san wace ce za ta ce tana son ka ba Magaji. Saboda Allah Magaji, yanzu fa kai misali ma idan aka ce ka fito da matar, ban fa san wace ce ma mai son ka ba, in dai ba ko Zahara za a haɗa ka da ita ba.
A to ai dama mama mun dace.
Da Zahara?
A.
Ai ku halinku yanda halin iyayenku suke zama suke karantar da ku, wallahi na tabbatar uwar Zara ba za ta karanta mata alheri a kanka ba. Kai ma kuma taka uwar ka yi haƙuri, ba za ta karanta mata alheri a kanta ba.
Ai mun dace mama.
Wai yanzu wannan harare-hararen da kake, wannan ba yayanka ba ne kuma ƙanwarka zai aura?
Ai gani ne suna ɗaga min sigina.
Hada ita Aisha? To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka je, bari zan samu Alhaji za mu yi magana da shi. Je ka, magana muke da su yanzu, ka ji?
Waccan ɗin dai.
To shi kenan.
Ya mun fi dacewa.
Ba matsala. Zan yi magana. To shi kenan, ba komai Magaji. Yauwa to Magaji. Sai an jima ko? Ikon Allah. Allah ka shirya mana. Kawai mutum ya je yayo ebe eben shi ba a san me yake zuwa yake yi ba fi sabilillahi.
Ai, wai waye ne? Wannan wata iriyar masifa ce. Da daddare, mana direban nan ba shi da hankali wallahi. Banda mahaukaci kawai kirikiri ka zo ka dinga abun nan. A kai dare ana a wannan. Shashashan banza, shashashan gobe ka. Ana mutane hauka. Haba. Wani irin hauka ne. Haba. Ciki ciki za ka yi can za ka yi da ita. Da hajiya, an da zuwa. Mutum kawai ba shi da hankali. Nonsense. Haba au. Haba. In ban da ignorance, nonsense. Allah sa dai dulancin na ma daidai nake. Saboda gaba ɗaya ya ƙona mun rai. To wani irin bala'i ne da daddare Kai dare. Na rantse da Allah, duk sha'awata da yin ɓanna, wallahi ba zan kai wannan shashashan ba. Da kin jira na zo na buɗe miki.
Kakka damu ai, ba wani abu.
Zo na raka ki.
A'a, ba sai ka raka ni.
Na ce, madami, ko za ki shiga gida ki kwanta, na ga dare yayi.
Ka san menene? Na ji daɗi kasancewa kai ne direba na. Sosai fa. Kuma ka san me yasa? Saboda ina jin daɗin shawarwarin da kake bani da kuma yadda ka damu da ni.
Ai madam ne, wannan ai ba komai ba ne. Idan dai abin da zai saki farin ciki ne ko zai saki a nishaɗi, ni ko me zai yi. Ya kamata ki je, dare yayi, ki shiga kwanta ko?
In ɗan yi wanka, in yi sallah ko in ɗan ci abinci.
Shi ne dai.
To shi kenan. Sai da safe.
Sai da safe.
A ba sai ka raka ni ba ai. Nan ma ya isa.
A'a.
So ne, so ne, so ne, so ne.
Aja, nake magana take, ashe ba da ni take ba ma. Menene?
Kai, wai mene?
Me nake, ina ruwanka?
Kai, Hajiya!
A'a, kaga zo. Haka nace zargin wannan, kakka ja mun masifa, kakka ja mun bala'i, kakka ja mun bala'i.
Tunani nake komai na ma da ke. So ne, so ne, ya shi.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Shin kun shirya don buɗe ƙofofin samun damarmaki a rayuwa? Ta hanyar samun ƙwarewa a fannonin fasahar da suke jagorantar makomar duniyarmu ta yau, wato fannin fasahohin zamani. Ku garzayo cibiyar Defend Hub, inda muke ƙarfafa yunƙurinku na neman nasara mai ɗorewa. A Defend Hub muna ba da horo na musamman a manyan fannonin fasahar zamani waɗanda ake matuƙar buƙata a duniyarmu ta yau. Cyber security, wato tsaron yanar gizo-gizo, kare duniyar yanar gizo, tabbatar da tsaro a cikin cinikayyarmu, kuma ka zamo mai fasahar da kowace ƙungiya ke buƙata. Video content creation, ƙwarewa a cikin tsara bidiyo, gyaran bidiyo da ƙirƙirar shahararrun bidiyoyi da ma tallace-tallace. IT support, ka zama ƙwararre wajen magance matsalolin da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma sarrafa ta, da kuma blockchain development.
Ka shiga cikin sabuwar duniya tare da ƙwarewa a fasahar blockchain da ke inganta harkokin kasuwanci. Abin burgewa kuma shine dukkan kwasa-kwasanmu suna gudana ne tare da haɗin gwiwar Technology Incubation Center Kano ƙarƙashin hukumar ƙyanƙyasar fasaha ta ƙasa, wato NBTI. Wannan horo na haɗin gwiwa ya samar muku da takardar shaida mai inganci da take nuna ƙwarewa, ta kuma ba ku damar aiki a ko'ina da kuma ƙulla kasuwanci a duk faɗin duniya. Mun samar muku da hanyoyi na musamman wajen ganin mun ba ku cikakken ilimi haɗe da horo ƙarƙashin kulawar ƙwararrunmu waɗanda suke da gogewa a kan fannin. Don haka kada ka yi ƙasa a gwiwa, yi rajista domin cimma muradinka na zama mai tsaron yanar gizo-gizo, ƙwararren mai ƙirƙirar bidiyo, ƙwararren blockchain expert da kuma ƙwararren mai gyaran na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ku ziyarce mu a wannan adireshin: Block E37, Technology Incubation Center, TIC Complex, M Street, Farm Center a cikin garin Kano. Don neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a wannan lambobi kamar haka: 09024950993 ko kuma 08064200257.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce namban customer care ɗin.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyon 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yaran na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazir Data. Kuma ingancin datan mu ne yasa muke samun customers da dama, har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai sacin Aljazir Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa, kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka rajista.
Ya shi.
Na ji duk abin da ke faɗa kuma na fahimce ki, na gane me kike son ki faɗi. Amma tun da Allah ya sa ga kai ga kafa, ai ba a tambayi me aka yanka ba ko? Waɗanda ake maganan nan a kansu ga su muna tare da su, sai mu ba su dama mu ji wani dalili ne ya sa shi baya kai ta wajen aiki da kansa. Ko Alamin?
Tun lokacin da bai fi kwana 5 ba muka zauna muka yi magana ne da ita, saboda na tashi daga aiki sometimes ina zuwa wasu guraren kafin dawo gida. To kuma sai na ga bai kamata a ce ina zuwa da ita wajen maza ko wani guri ba wanda bai dace ba. To wannan dalilin ne yasa na bayar da dama a riƙa kaita, idan dai har ita ma za ta kiyaye hakkin addini, shi sa na bayar da dama. To kuma irin tarbiyyar da kuka bata, ban zaci za ta yi wani abu da zai saba wa addini ko shari'a ba. Shi yasa with clean mind na bata damar haka, amma idan da matsala sai in janye.
To, kin ji. Amma ke Khairana, me za ki ce?
Abba, kamar yadda ya faɗa maka, mun riga mun yi magana da shi. Hakan bai dace ba a ce duk lokacin da ya tashi wurin aiki lokacin yake samu ya wasu abubuwa. So bai kamata ba a ce ka ga na bi shi. Shi yasa dai mun riga mun yi concluding ne da shi.
Hajiya, kin ji, ina ga wannan in dai haka ne dalilin, Ai babu wata damuwa, kawai sai a ƙyale. Tunda kin ga ke ba ofis ɗin kike zuwa ba. Ni ba ofis ɗin nan nake zuwa ba. Su suke zuwa ofis ɗin nan, balle mu san me, amma tunda su suka faɗi abin nan da kansu, ina ga ai babu wata matsala ko?
Ke, kin tsayan aka ki tafiya ki mana tunda buƙatar ki ta biya.
So nake in ga ka dawo daidai.
Ah, so kike ki gana da daidai, haka kika ɗauki harata. Ki ya kike ta nuna wani abu ne irin uwa baki da laifin nan ko biki wani abu ba?
Wallahi ba abin da na faɗa wa Hajiya, ba abin da na ce mata, kuma ban san dalilin da ya sa ta yi wannan magana ba. Maybe ta ga ko wani yanayi ne tattare da ni.
Kaman irin mutuniyar kirkin nan, ta yaya za ki tafi da wannan fuskar gurin iyayena ki riƙa nuna alamun irin kina cikin damuwa ko kuma irin ni da ke ba ma jituwa? Me yasa Hajiya ba ta bujiro da irin wannan maganar ba? Ah, kin je kina nuna kina cikin damuwa, matsananciyar damuwa, me yasa ba za ta gano komai ba? Ko su ƙananan yara ne? Tun da muke da ke na taɓa cin zarafin ki? Na taɓa hana ki wani abu da kike buƙata a gidan nan? Idan ina da matsala a tunanina bai wuce cewa da kike wai bana baki lokaci ba ko kuma bani da lokacin ki. Kuma wani abu ne da kika sani, aiki na shine priority, duk lokaci na na aiki na ne. So daga ibada sai aiki na.
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Haba yaya Al'amin. Yanzu rashin bani lokacin da kake yi shine ba wani abu a wajen ka ba. Duk wata mace a duniya tana son a jawo ta a jiki, a bata lokaci.
To sarkin zance. In dai ni in ɗauke ki a mota in kai ki ofis shine baki lokaci, har abada ba za ki samu lokaci na ba.
Ba haka nake nufi ba.
Kuma haka kike nufin na gaya maki matsayata.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, su ne ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zake so ne min amo.
Na fahimci irin girman ƙaunar da kike yi, sannan kuma na yi miki alƙawarin ba zan sake ɓata miki rai ba.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanyawan jini. To yau kuma gashi naki ne kama ni ne. Mai za a ce a kan ki ban ji ban gani. Ba komai tun da so ne ban damuwa.
Yana da kyau a ce mutanen kirki su dinga yawan yin murmushi, saboda hakan yana yawan maganin damuwa. Ka bayyana wa kanka abin da yake damunka, domin hakan zai samar maka da farin ciki. Wannan ita ce fasahar masu iya magana.
Imrana, ka taɓa karanta littattafan Hausa?
Mm-mm. Ni ban taɓa karanta littafin Hausa ba.
Amma kake da hikimar zuba magana haka?
Ai babu wata fa'ida wajen ɓoye damuwar da take cikin zuciyarka. Ka bayyana ta ga wanda zai iya kawo maka agaji ko zai iya taimaka maka.
Kai mutum ne wanda yake da hikimar sarrafa kalamansa a wajen mutum.
A wasu lokutan hikima tana zuwa ne kawai a lokacin da mutum yake ƙoƙarin saka farin ciki a zuciyar wanda yake so. Ki yarda da ni, madami. Shi yasa ma na ce ki faɗa abin da yake damunki. Na tabbatar da wannan dalilin ne yasa kika kasa bayyana min abin da yake a cikin zuciyarki wanda yake damunki.
Saboda hakkina ne na baki shawara akan yadda zaki yi maganin matsalolinki.
Imran kenan. Fahimtar da zuciya wani abu ne mai wahala, amma kai kana da baiwar haka.
Kowa ma yana da baiwa, madami. Kamar yadda ke ma kina da taki baiwar.
To, ni wace irin baiwa ce da ni?
Zan gaya miki daga baya. Amma yanzu mu bar wannan zancen. Kawai abin da ya ɗaure min kai guda ɗaya shine na san dai jiya lafiya ƙalau muka rabu da ke. Me ya faru na ga kin fito na ganki a cikin damuwa?
To, abubuwa ne kamar yadda ka sani na yau da kullum. Kuma jiya bayan ka tafi, Hajiya ta kira ni muka yi zama da ni da ita da Alhaji, muka yi maganganu akan za ka daina tuƙa ni.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
Yaya Al'amin shi zai riga kai ni ofis.
Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa.
But I'm very sad.
Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa.
To wai me abin da ya faru har hakan ta kasance?
No, wallahi Daddy ne ya tara mu muka zauna muka fahimci juna ni da shi, sai yake min maganin cewa shi me zai hana shi yana ɗauka ta muna tafiya aiki tare. Sai ya ce a'a, ai mun riga mun yi magana akan cewa Imran zai ci gaba da kai ni wurin aiki. Shi kuma Abba da ya tambaye ni na ansa masa na ce
To ni abin da ya ɗaure min kai shine shi ita dama Umma, to me dalilin ta na faɗa hakan to?
Ita Umma dalilin ta guda ɗaya ne, shi ne ya kamata a ce shi ke ɗauka ta yana kai ni wajen aiki. So bata da wani dalili wanda ya wuce wannan.
Allah ya samu dace.
Hello? Yanzu haka ina hanya na kusa ƙarasowa. Ok, yanzu za ku gani. Ok, yanzu za ku gani.
Su wayannan su za ka tura, zan maka forwarding ɗinsu.
Ok.
100,000 100. Sai buhun shinkafa, kowa a tura ma guda ɗaya.
Ba damuwa.
Saboda haka yanzu wannan na maka forwarding. Su ne 'yan unguwa, tsofaffin su za a fara raba. Eh.
Wai yanzu wannan abin da yake faruwa, Al'amin, baya damun ka?
A'a, menene a ciki?
Kana ganin babu wata damuwa kenan?
Me aka yi to?
Shikenan. Tunda haka ka ce.
Barka. Me ka fahimta kai?
Akwai dai matsala. Ni bari na je kawai, sai mun yi magana.
Je ka.
Sai mun yi waya, ni bari na.
Ai.
Kana ji?
Na.
In kuna tafiya da Hairana,
Na.
ka riƙa bayar da space tsakaninka da ita.
To.
Idan ba haka ba, I will sack you out.
Ba da ba matsala.
Je ka.
Na gode. Magana gaskiya da akwai matsala. Na fuskanci mutanen nan nema suke su ce za su raba ni da Hairana. Idan kuwa aka ce na daina tuƙa Hairana, to me zan yi kenan? Tunda na ga Hajiya ta fara ba da irin wannan shawarar, to da akwai matsala. Sannan kuma shi ma wannan gayan na ga yanzu ga wani abu da yake yi. Wai in daina matsarta. Ba damuwa. Dole na tashi tsaye. Idan haka ta cika fara faruwa, shikenan na rasa damata. Amma na san me zan yi. Kai kana maganar in daina matsarta, kai da ake shirin ƙwace ma ita? Shege Imran.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma. Mai yunwa abinci ma baya ciwa.
Salamu alaikum, barka.
To, barka dai.
Da Allah, ba ga wani mutum ya wuce ba yanzu nan? Wani ya sa kamar hula ne haka ya gifta?
Kai, dai ban ga kowa a nan ba. Kai, kai, wai shi wannan a tunanin sai yana da gado a gidan nan ne ko kuma me?
Ni ma dai abin da na gani kenan, direba ne fa, amma har zai zo ajiye mai ma da zai dinga mana.
Ya haƙuri fa madam. Ya haƙuri madami.
Imran, lafiya? Me yake faruwa ne?
Wallahi wani ne na gani yanzu nan ya wuce ta gurin nan madami. Kuma na ga yana ta kallon ki. Shine na bi shi kuma na je bakin gate. Na tambaye su, suka ce su ba su ga wucewarsa ba kuma ba su ga ina yi ba.
Kuma baka san shi ba?
Ban taɓa ganin shi ba wallahi. Amin.
Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya.
Antena.
Sunana kenan Hajjaji, inkiyata kenan. Me ke tafa da ke?
Na ji labarin iya aikinka da ƙwarewarka, shi yasa na nemo ka.
Saboda tsabar iya makirci na da ba da wuta ta, 'yan fara suke kira na da Antena. Sunana kenan, inkiyata kenan Hajjaju. Ya akai?
Wannan channel ɗin yana da wahalar kamawa domin a ƙauye yake. Ka yi amfani da lissafi.
Ƙiri wannan labarin naki yayi daidai. Ai saboda haka kika ji ana ce min Antena. Duk inda na je na barbaza eriyoyi na, yanzu 80 za ta koma ta cika 100 daidai.
Nawa ne farashinka?
Wannan mai sauƙi ne, ₦1,100,500 za ki bayar.
Za a baka miliyan 2.5. Ka turo akan namba.
A kawo ni kuma ki zo ki same ni da wannan zindima zindiman kartin 'ya'yan iskan, ki kare mun kallo. Hajjari, ki ce wani mu turo a kawun. A'a, ki canza tunani, sai dai in ba aikin kika zo a yi miki ba.
Alright. Zuwa anjima da yamma ka kira ni.
A kunso su a buhu ko a tsimma ko a zane ko a ɗan kwali, shine muka san 80 za ta cika 100.
Ba damuwa. Za a kawo.
Sai na ji ki, Hajjaju.
Su wani Al'amari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne, ba wanda ya yi kyalewa. So jarabta ne kuma kowa yana kamawa, ciwonsa yana da zafi, ba wanda zai jurewa. Su wani imani ga wanda ya yi dacewa, su bala'i ne ga wanda bai dace ba. Gashi baya duba kan ya shiga ya zaunawa, bai jiran ka ka shirya, shi kai tsaye zai ɗarsa. Soye soye ya shige mini zuciya, soye soye isa kwalla a idaniya, soye soye ya shige mini zuciya, soye soye isa kwalla a idaniya.
Amma sai na je na ga abin da suke. Ya za a iya tsaya uwa ta riƙe hannunsa a daidai bakin ƙofa. Ta riƙe hannunsa a daidai bakin ƙofa, duk da an ce zato zunubi ne, ko da ya kasance sai ta sama. Amma abin fa yana ban mamaki ni, kar Allah ya tambaye ni ko kuma wannan a ce ina ganin wasu abubuwa, tunda kaga har aikin lura da gida da kuma mutanen gida aka ɗauko ni. Mutumin nan fa kai ya zo ya aikata wata barna a dinka zargi.
To kin ga ai kamata ya ce na tafi yanzu ko?
Shi kenan, kaga na kawo maka abu mai sanyi, ga ruwa ga lemu, ya kamata ka sha wani abu kafin ka tafi.
Eh? Allah? Eh?
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu, ba na ruwa ba, saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake waya Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba.